إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام، إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu akan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan Ahlus sunna. In mutuwa ta kai, Allah muna roƙonka ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka tada mu a cikin jama'a na Ahlus sunna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ka tada mu ƙarƙashin jagorancin manzon Allah. Ubangiji Allah muke roko ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa kai saye ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, ranar Lahadi kenan a cikin watan Rabi'ul Akhir, yana da kwana daidaya 14, yana da kwana daidai 14 hijiran manzon Allah, da manzon Allah ya bar Makka ya zo Madina. Yau muna da shekara 1442, ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa 2020. Muna cikin wata kenan na November. November na da kwana daidai 29, tara ko takwas, 29. Ga munan nan cikin masallaci mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi dangane da tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Wanga zama da muka yi, zaman zai sake dawowa ranar tashi alkiyama, yayi ma Allah bayanin abin da muka tabbatar a cikin wanga lokacin. Kaka muna roƙon Allah, Allah ya cike zuciyarmu da ikhlasi, Allah ya cike zukatanmu da ikhlasi. Kowa kuma ya gyara zuciyansa. Ka gyara zuciyanka, ma'ana ka gyara zuciyanka, fidda kowa ka sa na zo in ji wanga karatun don neman yardan Allah. Domin duk wani abu da yake bayan Allah za a yi shi ba ikhlasi, ko an gwamasa ikhlasi da wani abu, to aikin banza ne, ba ruwan Allah da shi. Shi yasa muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Sa'annan abu na biyu, Allah ya tabbatar da mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, har ila yau muna tare da Suratul Anfal. Suratul Anfal mun kai kan aya ta 30, mu yi bayanin aya 30 ko? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka Aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Sai Allah ya ce me? Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Dalilin wanga ayan shine da Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya muna, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Allah yayi sharati ya gaya muna in tattaqullah, ya ce da su manzan Allah da sabon Annabi Muhammad, domin yanzu aka zo Madina kuma an gama yaƙin Badar, kuma an samu matsaloli, amma da ikon Allah an samu mafita. To amma matsalolin da aka samu nan, dalilin samun mafitan shine tsoron Allah. Shi Allah ke gaya da Annabi Muhammad, ai gaba ma nan in tattaqullaha, in dai kun bi ni Allah da takawa, ku ajiye kowa ku bi ni kade. Malum suka ce in tattaqullaha nan gabi ma'ana in tattaku shirka, idan za ku nisanci shirka, ku ji tsoron yin shirka, ku ji tsoron tara ni da wani, ni kaɗai, to ba wani abin da in kun shiga ciki ni Allah ba zan fite ku ba.
Allahu Akbar.
In dai kana bin ni Allah tauhidi, ka kadaita ni kade, ka ce ba wanda ke yi she ni, ba wanda ke kawo alkhairi sai ni, ba wanda in an ga sharri to ba wanda in an ga sharri wurinsa ne she ni, ni Ubangiji ni ne komi da komi. To wallahi kai mamaki nan ka shiga cikin matsala.
Allahu Akbar.
Abin da nake so kawai ne at-taqwa. Wannan takwan kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Allah ya ce yaj'al lakum furqana, yaj'al lakum makhrajan. Maluman tafsiri suka ce makhrajan fi dunya wal akhirah, mafita a nan duniya, mafita a lahira. Waɗanda suka fassara shi da makhrajan sai suka koma da mu da suratul talaq da aka ce suratul nisa a sugura kenan ko. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sannan me, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In dai ka ji tsoron Allah ka bar shirka, to ba abin da in ka shiga ciki Ubangiji Allah ba zai fidda kai ba. Yasa bayan Allah, duk wanda kaga masala ya same shi ya je wurin malamin boka, bai tsoron Allah. Duk wanda kaga ya iya ya kai wurin malamin boka, na ransa da Allah ba wanda ya rena duniya ya kai Allah. Kana zuwa wurin malamin boka magana ya kare. Shi yasa manzo Allah ce man ata arrafan ko aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya zo ya kai zuwa ga mai duba ko a'a kahinan boka, fasaddaqahu bima yaqul, yayi magana ka yadda, duk abin da ni manzon Allah na zo da shi ka kafurta, ka kafurce, ka kafurta, ka kafirce da duk abin da ni na zo da shi. Akwai su suna tare da mu sun raina lamarin boka. In ana bayani ma yana ganin ba mu san abin da muke ciki ba, musamman shi yana ganin kama wannan yara ne, ai abin da yake yi in kaga yana maka wani abu Allah ya buɗe don ya kama ka da shi gobe kiyama. Akwai inda manzo Allah ya ce zuwa wurin shi kurun, tun baka ce, tun bai yi magana ba, tun bai yi magana ba, ka shiga wurin shi ne kawai yayi magana ba ka ce eh ko a'a ba, sallan ka kwana 40 ba karɓa.
Allahu Akbar.
Shiga wurin kawai sallan kwana 40, to shi in ka mutu cikin kwana 40 ga ya za ka daga Allah. Shi yasa malumman boka da 'yan sihirin nan manzo Allah ya ce in an same su, in an musu nasiya sun kiya, a fidda wuyansu. Domin dalilin fidda wuya sun mai da kansu Allah. Allah kare mu baki ɗaya. To shine Allah ya ce yaj'al lakum furqana, yaj'al lakum furqanan da Allah ya ce in an ji tsoron Allah zai wannan abin, she ya goranta ma manzo Allah wani abu. Ya ce ai bi na da kai da kai da sahabbai daga cikin wannan abin ga abin da na muku. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Aya ka tuna lokacin da waɗannan kafirai suke makirci gare ka, baka sani ba. In ka ji an ce ana makirci baka sani ba, ban sani ba. Duk abin da ake kira makirci bi ma'ana ana shirya maka wani abu za a fidda kai kan hanya baka sani ba. Ni ban sani ba, kai baka sani ba, su ba su sani ba, ko a'a mu muna yi ma wani mai shi bai sani ba, ana kiransa makirci. Ko wurin wa ya fito, ko da wurin limami ne, ko da limamin Makka ne ya zauna yana shirya ma wani abu bai sani ba, sunansa makirci.
Allahu Akbar.
Kuma barin gya muku, duk makiri da ka zauna za a shirya ma wani abu bai sani ba, da kun zauna kun fara magana sai Allah ya zo ya kewaye ku. Wanda ke rigima da ku shine Allah. Shi yasa makiri duk abin da yana karewa ya koma kanshi. Shi yasa duk Allah ku kiyaye makirci. Na gama ku da Allah ku kiyaye makirci. Bala'i da musiba da muke gani cikin rayuwar mu dewa makirci ne.
Ka yi ma wani makirci ne yake komowa kanka, kana addu'a bai yi. Ka yi addu'a ka koma kana yi ma wani makirci. Kana zaune ga batun wani na damun ka cikin zuciyanka. In wani yayi dariya, she ranka ya bata, ya be. In wani ya bullo hankalinsa kwance, she ya dame ka lafiya, me yasa bai samun problem? Rayuwar mutane na damun mu. Ba lalle ne yanda kake so ba, ba lalle ne kai yanda nake so ba. Bai yi sam. Shi yasa mu kiyayi makirci da sa'an nan da kulle-kulle, Allah ya kare mu da wannan. Sai Allah ya ce, "Idh yamkuru bika alladhina kafaru," a yayin da ka tuna lokacin da waɗanda suka kafirta, yamkuru bika, suke makirci gare ka. Abubuwan da suke yi guda uku ne ko? Na farko sai Allah ya ce me? Liyuthbituka. Daga cikin abin da suke yi, liyuthbituka, don kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, liyuthbituka, su daure ka ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma daga cikin wannan kulle-kullen nan, au me? Au yaqtuluka, ko su kashe ka. Sannan daga cikin shawarwari da aka bayar kuma, au yukhrijuka, ko a'a su fidda kai a cikin kasan Makka. Allah ya ce da Annabi Muhammad, kaga lokacin da ake wanga abin nan duka, kai baka sani ba. Kuma da baka sanin nan ba, ni Allah na shiga gaba. Dalilin shiga gaba, don ka ce ni banda ni ba kowa, she na saya. Suna yin, ni ma ina musu, wa yamkuruna wa yamkurullah.
Allahu Akbar.
Shi yasa in ka kama Allah, ko me za yi, an yi a banza, a kare a banza, a mutu a banza. Kama Allah kur magana ya kare. Sai Allah ya ce to, ma'ana in tattaqullaha kenan, yaj'al lakum furqana. Daga ciki koma baya, yamkuru bika alladhina kafaru. A yayin da waɗannan kafirai suke makirci gare ka, abu biyu uku suka shirya maka, imma a daure ka, a kange ka, aw yaqtuluka, ko a hada mazaje su buge su kashe, ko a'a a fidda kai. Sai Allah ce lokacin da suke yi, da yake kai manzon Allah ka saya bayana, baka yadda da kowa ba sheni, da suke yin sheni na zo na tare maka.
Allahu Akbar.
Shi yasa kuma nan duka ana gaya muna ne, in mun saya ma Allah, kowa ya shiga zai muna makirci, Allah ya shiga gaba.
Allahu Akbar.
Eh, wallahi abubuwa da yawa cikin rayuwanka, in ba don Allah ya tare ba, da ba kai ke zaune gaba. Ni ma ina zaune ga, in ba don Allah ba, da ba kyau. Ko Darul Hadis, in ba don Allah ba, da ba kyau.
Allahu Akbar.
Kuma muna muku bayanin ga akwai wanda yanzu haka suna fama su rusa Darul Hadis. Akwai ana gine-gine don a rusa gini. Ya za ka gina masallaci don ka rusa masallaci? Ya za yi wannan? To kaga lokacin da ake wannan, mun buge masallaci bai kai ko ina, wa yamkuruna. In muka fara ba ganin kowa, wa yamkuruna. Suna yi, suna yi, Allah ce wa yamkurullah.
Allahu Akbar.
Su suna yi, Allah kuma na yi. Suna yi, Allah na yi. Masallaci gidan Allah fa. In ka bi da haushi na, kai ka mutu. Ka jimma kurjinka ciwo. Mun gane ko? In ka bi da kuda, shi ka jimma kurjinka ciwo. Yanzu mu kake jin haushi, ko Alhaji Adama, ko Alhaji Yakubu, ko mu. To mun kana jin haushin mun nan, kaka bi da mu kana shirya ma masallaci makirci. Kaka bi da mu kana shirya da masallaci makirci. Ya koma kanka. Ya koma kanka. Masallacin ga sun gani. A masallaci sun gani. Ai ka kare naka. Dead on arrival. Dead on arrival. Kana ce yaya nan ga ya gani, dead on arrival. Kani nan ga ya gani, dead on arrival. Wanga sun gani, dead on arrival. Ko me kace an gani, ka kare naka. Kai dai kaga ana shiryawa, roki Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka. Sannan bari in gaya muku abu biyu ne. Makirci in ana shirya maka, kai ka saya ma Allah, to lokacin Allah ke saya maka. Amma in ana yi, kai ma kana yi, shi Allah ya ƙyale ku. Shi yasa wani suna shirya meeting, she kuma kuka shirya tebur, suka kafa tebur, kuka kafa tebur, sai Allah ce to yaki za ku yi, ku yi, wanda ya fi wani iya makirci ya rinjayi dan wanshi. Shi yasa kai in ana yi ita sallan dare, kana azumi, kana addu'a, sallan farilla, asuba ka gaya ma Allah, azafar ka gaya ma Allah, la'asar ka gaya ma Allah, magaruba ka gaya ma Allah. Su suna shiryawa, kai ma kana gaya ma Allah. Domin lokacin da aka je yakin Badar, su wa'anga Qurayshawa sun yi makirci, sun shirya makircinsu. Kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas, sun fito bataran, ga girman kai, ga nuna bajinta. Suna wannan, manzo Allah na sallan dare.
Allahu Akbar.
Shi yasa ya aka kare 1000 against 300, ya aka kare, gudu suka yi. Shi yasa na gama ku da Allah, ku saya ma Allah cikin kowane hali, Allah ya shiga gaban ku.
Amma kana ganin dabaranka zai sa ka yi rinjayi, shi Allah ya ƙyale ka da ƙaramin dabaranka. Sa'annan ƙaramin dabaranka ƙaramin nasara, ƙaramin nasara bai kai ka ko ina. Ba ma nasara, Allah ya kare mu. Sai Allah ce in tattaqullaha na daga ciki wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Haka kuma nasiha na ƙarshe, mata muke mun dawo ma nasiha, sai kaga an haifi yara, yara sun girma, kowa na faman yaran su su yi rinjayi. Mun gane ko? Kowa na fama na wani yayi rinjayi, tana fama ya za ta lalata na wannan ta yi rinjayi. Ba sai lalle na wani ya bata sannan kai ka ci nasara ba. Mun gane? Ba sai ka aibata na wani sannan naka ya ci nasara ba. Ba sai ku dattawa kun bata rayuwar wani yaro sannan naku su ci nasara ba. Shi yasa kun ga wani mutumin kirki ne, ko kuma a'a shi ba lalataccen mutum ba ne, amma yaron shi lalatacce ne, shi ya haifa ma yaron wannan abin. Mun gane? Ya je yana shirya ma yaron wani, she ko mukan yaransa. Duk abin da ka gani ya shafi wani wanda yake abu ne wanda yake bai da daɗin gani, ka roki Allah, Allah ya kiyaye. Mun gane karatun? Shi yasa ku kiyaye kowa, wuka nama lafiya, wuka nama mai nama kuma, wuka lafiya nama lafiya. Na'am, Allah ya kiyaye baki ɗaya. Na'am, me Allah ya ce wa idza tutla alaihim? Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allahu akbar. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا تتلى عليهم آياتنا.
Nan ga Ubangiji Allah na gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana muna bayanin kankantara da kafirci da girman kan kafirai. Sai Allah ce daga cikin abubuwan da suke yi, idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, ba na kowa ba, ayoyin musu Allah. Idza tutla alaihim, in manzo Allah na karatu, yana jan aya, yana bayani a cikin kasan Makka, manzo Allah na karatu, yana karatu, yana karatu, ya sai nan ya ja aya ya bayani, ya sai nan ya ja aya ya bayani, yana bayanai, yana jan ayoyi, ayoyin shekaji in suna fita bakin manzon Allah. Nan ga alarammomi ma suna karatun Qur'ani, ya ake ji? Ya ake ji? Akwai wanda ana karatu nan ya kira, ya ce malam ga kuɗi a ba alarama wani lafiya, ya ce na ji daɗin karatunsa.
Allahu Akbar.
To yanzu bayan Allah mu kenan fa muna karatu muna jin daɗin juna wurin karatu, yadda karatun ke fita bakin mu, kamar yadda kan mu fara tafsiri, ai kun ga karatu Ukashi aka sa ko? Ko ba haka? Karatun Ukashi aka sa. Wato akwai karatuttukan da muke yi kan a fara ana iya sa na Ukasha. Kai in dai ka lura, domin akwai ba ruwan shi, in dai ka zo da zuciyanka ka komo kana lura da ayoyin, kai kanka ka san magana ga ba karin magana ba ne. She ka ga yana maka tasiri. To wannan lokacin nan ba irin su Ukasha ko su Malam Umar ba ne, manzo Allah da kansa ke karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah da kansa ke karatu, yana jan ayoyi, yana jan ayoyi, sai Allah ya ce me?
قالوا قد سمعنا.
Da manzo Allah ke wanga karatu, akwai wani shakiyi ana kiransa An-Nadr ibn al-Harith. Da manzo Allah ya gama karatu, yayi karatu, yayi karatu, manzo Allah na saukewa, she ya ce qad sami'na. Ya ce da Annabi Muhammad, kaga abin da ka faɗi ga mun ji kuma mun fahimci. Duk abin da ka faɗi na ji, na fahimci. Amma abin da nake son ka gane ne,
لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Inda mun ga dama, kuma lokacin da yake ga magana shi kadai ke yi, ba surewa ba ne, An-Nadru shi kurin ne. Yace kaga Muhammadu, abin da ka karanta ga duka ana ta wani jin daɗi, mutane na ta musulunta. Law nasha, da ni An-Nadru na ga dama shan yi karatu yadda kake inga, ni ma in rera in jera Qur'ani, da mun ga dama she mu yi yadda kai kake yi. Shi kadai yayi magana, amma sai Allah ya hada mutane Makka duka. Yace law nasha, sun ce da mun ga dama, la qulna mithla hadha, da she mu ma mun kawo ayoyi, mun kawo surori irin nakan ga, ba mu ga dama ba ne, mun ƙyale ka ne. Dalili ko An-Nadr ibn Haris Babban shakiyi ne cikin shakiyan Makka, babban shege ne, ba dan iskan wasa ba ne. Yana daga cikin waɗanda suka damu manzon Allah sosai. Shi yasa kun ga yana manzon Allah kashe shi. Yana zuwa kasan Sham, yana zuwa Iraq, yana mai attajiri ne, mai yawan tafiya ne. Shi yasa in ya je yana gamuwa da Yahudu da Nasara, yana jin karatun da suke cikin Attaura da Injila da labarai da suke karantowa. Sannan kuma ya je garin Faris, yana jin labaran sarakai. In ya zo wurin Rumawa, yana jin labaran su Caesar da su David da su wane ne, manya-manyan sarakan Rumawa. To she tara wanga labaran, in ya komo she ce da manzon Allah, kaga cikin Qur'anin akwai suran da manzo Allah ke karantawa, kamar misali irin suratu Nuh, labarin annabi Nuh. Manzo Allah zai bayanin labarin Annabi Musa. Manzo Allah zai kawo suratu Yusuf. She ce da manzon Allah, ai launa sha ni ka gani annabi Haris, da na ga dama yanda kake jera labaran gani ma shin jera, domin irin labaran gani ma na ji wani abin da kake faɗi gani ma na ji irinsa, amma ba mu ga dama ba ne, da mun ga dama she mu yi irin naka. She malama suka ce to in dai Annabi bin Haris kawai yayi magana, ya aka gama su duka? Malumin tafsiri suka ce dalilin gama su duka ne, yana daga cikin manyan su, abin da yake farin nan yana burge su, suna jin daɗi.
Ina.
Sai san ana magana, ko da ni kaɗai ke magana, in dukkaninku baki ɗaya kuna jin daɗi kuna kabbara, kamar magana mu duka ne.
Allahu Akbar.
Yasa muke gaya muku kafircin wa'annan 'yan darikon, Shehu na yi su duka suna zaune, ya zama su duka.
Na'am.
Sai sabai wa ce ai malumman ne, kai baka da hankali ne, kashi in ka da bi abinci su da ka kake sawa ne. Kana ji ana cewa Qur'ani na daidai da salatul fatihi so 6,000, kai kashi kake ci, baka san Qur'ani ba ne, baka san Qur'ani ba. Cikin ababu yanzu suna nan ne ba suna ji ba, ba su ji muna fari ba, cikin Jawahirul Ma'ani yake ba. To kashi kake ji ne, kashi kake ci ne, ana gaya maka ga wani abu ya fi Qur'ani, har yanzu baka gane ba. Har za a yi magana ce wai wallahi ba su gane, me ba su gane ba? Sun gane, iya shege ne, sun gane sosai. To kaga Annabi bin Haris shi kadai magana, amma da yake sauran Qurayshawan kafiran suna biye masa, suna jin daɗin abin da yake yi, da Allah da ya yi bayani she bai kawo shi kadai ba, ya gama su duka, ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, a lokacin da ake karanta musu ayoyinmu, manzo Allah ka tuna lokacin da kake Makka, in kana karatu, kana karatu, Annabi bin Haris na zuwa sai ya ce launa sha, she su ce da mun ga dama, la qulna mithla hadha, irin abin da kake faɗin ga da mu faɗi. Kuma lokacin da suka yi wannan, Ubangiji Allah ya magana da su, ya musu magana, ya ce musu kama ai tunda ku kuna ganin abin da manzon Allah ke fadan ba daga ni Allah ba ne, mutum ne, kun ce ba shi, don sun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk abin da ke fita bakinsa akwai wani da ke karanta masa. Wa qalu in hadha illa ko ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Akwai wanda suka ce iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Akwai wanda ke yi ma manzo Allah dictation, yake rubuta masa wanga karatu. Sai Ubangiji Allah ce to shikenan ba damuwa, tunda kun ce mutum ne yake kirkirowa, kuma mutane ne, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, sai ce me, fa'atu bi suratin min mithli.
Allahu Akbar.
Sannan wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In dai kun ce haka ne, har kuna shakka daga cikin abin da ni Allah na saukan ma bawana, to fa'tu bi suratin min mithli, ku kawo irin suran na manzon Allah. Yanda manzon Allah ka suratul Muddathir da Iqra, ai Abu Jahl ka ce kai ma balarabe ne, Umayya ka ce kai ma balarabe ne, to ba kai kade ba, ku ga muku duka, fa'atu bi suratin min mithli, ku zo da irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wad'u shuhada'akum min dunillah, sa'annan ku kirayi waɗanda yake shaidunku wanda za su taimaka muku koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Shiru suka kasa. Ubangiji Allah ya kawo su cikin suratu Yunus, ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlikum wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shi ma shirun. Allah ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin Mithli muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shuru sallace to barin ga muku. Kullu in ijtama'at al-insu wal jin.
Allahu Akbar.
Ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Allahu Akbar.
Ku kawo ɗaya sun kasa, ku kawo 10 sun kasa. Allah ce ba ku iyawa. Har ya ce wa in lam taf'alu ko Walan taf'alu.
walan taf'alu. Fattaqun nar allati
fattaqun nar. Ba ku iyawa, ba abin da zai sa ku iya. Duba, akwai wani balarabe da ya yabi Qur'ani, mushriki da ya yabi Qur'ani. Yabon Qur'ani an ce tun da ake larabawa ba wanda ya yabi Qur'ani kamar wanga mushriki. Walid ibn Mughira ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah na karatu, manzo Allah yayi karatu, yayi karatu. Walid ibn Mughira gafa baban Khalid ibn Walid kenan. Daga cikin Bani Makhzum, kabilansa ana ji da su. Shi yasa kabilan su manzo Allah sun fi aure cikin Banu Makhzum, domin ana ji da su sosai kuma tarbiyyar su na da kyau. Shi Walid bin Mughira ga babban su kenan, maganan shi addini ne cikin kabilansa. Ya zo wurin manzo Allah, da manzo Allah yayi karatu, yayi karatu, ya ce kai, wallahi abin ya burge ni. Ya koma gida, shega Abu Jahl ya zo. Ya ce Walid bin Mughira, mutane ga su maka tawaye fa. Ya ce me na yi? Ce mun samu labari ka je wurin Muhammadu yayi magana ma kana girgiza kai, ka ya burge ka. Ya ce she suka ce, ya ce to na karatu na je na ji, abin da na je na ji kuma ina ga gaskiya ne. Ya ce to mutane dai sun maka tawaye, yanzu haka dai ba wanda ya amince da kai. Sai ce ya za yi? Ya ce muna son ka faɗi wani maganan da ya fi abin da ya faɗi. Ya ce na wannan ba zai yi ba. In faɗi abin da ya fi na manzo Allah ba shi nan. Sai ce wa wallahi inna li qawlihi alladhi yaqulu hu la halawa. Sannan ya ce wa inna alaihi la talawatan wa innahu la muthmirun a'lahu ko mughdiqun asfala. Sannan wa innahu la ya'lu wa la yu'la alaihi. Yace magana akwai zaki, Qur'anin nan kai Abu Jahl baka ji ba ne, akwai zaki sosai. Sannan akwai talawa, akwai fasaha. Sannan in yana kai kanka ka san Qur'ani ana samun amfani daga ciki. Yace wallahi Qur'anin nan irin yadda alkhairi ke bubbugowa a ciki, ko barin ga maka Abu Jahl in baka sani ba, Qur'anin da Muhammad ya zo da shi ne ya'lu wa la yu'la alaihi, yana rinjayi ne ba rinjayinsa.
Allahu Akbar.
Abu Jahl ya ce duba Walid, duk abin da ka faɗi ba mu ji, maganan gashe kai wanda ya fi wa ka buge maganan. Ya ce ban iya yi, maganan na da zaki, yana da daɗi, akwai fasaha. Shi ya ce to zage shi, me zan faɗi? Ya ce kai dai faɗi wani abu wanda za mu je ka zama yanzu kai ma ka zama kafuri sosai, a tabbatar kai babban kafiri ne. Ya ce to bari yi tunani, bari yi tunani. Ya ce wani tunani? Ya ce kai dai bari yi tunani sa abin da zan faɗi. Ya ce duba faɗi wani abu. Sannan shi ya ce lalle in hadha illa sihrun yu'thar ko?
In hadha illa sihrun yu'thar.
Sihrun yu'thar. Yace shi ya ce Qur'ani sihir ne, sihiri ne. Yu'thar, yu'thar bi ma'ana sihiri ne wanda yake ana karɓa wurin juna bayan da har ya kai kan Muhammadu. Still hankalin su bai kwanta ba, suna son su yi magana, yayi magana mai nauyi. Shi ya ce qaulul bashar, ba magana Allah ba ne, magana mutum ne. To ba abin da ya sa hushin Allah kamar wanga magana. Allah ya yi hushi sosai domin da ya kwatanta magana Allah da maganar mutum, ka san an reni. To wurin ne Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad, ƙyale shi, zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Sannan ce me? Thumma yatma'u an azid. Kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda.
Allahu Akbar.
Ba wanda Ubangiji Allah ya zage cikin Qur'ani ya kai Walid. Walid an zage shi sosai domin abin da Allah ya masa in hankali ne Allah ya bashi. Allah ce zarni Annabi Muhammad, kai dai ƙyale ni, wanga ni kare na halice shi ba kowa ciki. Tunda ni kare na halice shi, Allah ce ni kare na halice shi, wa ja'altu lahu malan mamduda, na bashi arziki, arziki mai faɗi, irin arzikin da Allah ya ba baban Khalid bin Walid ba wasa cikin Makka ba wanda ya kai shi. Sai Allah ce wa ja'altu lahu
malan mamduda wa banina
wa banina shuhuda, na bashi yara, na bashi ƴaƴa. An ce yaran mazan shi daidai 13.
Allah ya bashi. Allah ce wahattu lahu tamhida, na faɗaɗa masa. Duba Walid bin Mughira, gonansa tun daga Makka har Ta'if. In kana tafiya da ka fara Makka kana tafiya, gonan Walid da ka ta gani, haka zaka ta ganin gonansa, haka zaka ta gani har ka shiga garin Ta'if. Har ma in yatma'u an azid, yana kuma kwadan Allah ya kara masa. Shi Allah ya ce amma kana li ayatina anida, yayi kankantara, ya wuce gona da iri. Sa'urhiquhu sa'uda, za a masa wani dutse ne cikin wutan jahannama, yana hawa bai kaiwa. Har Allah ce sa'uslihi saqar, wa ma adraka ko ma saqar, la tubqi lawa'atun alaiha. Duka kan Walid bin Mughira, duka kan Walid bin Mughira, duka kan Walid bin Mughira. Har Ubangiji ya zo ya kai inda yake cewa inda ƙarshen batun sakar,
وما جعلنا أصحاب النار
illa mala'ika, har inda na ayan ya zo insha Allah ya zo. Shi wanga Walid bin Mughira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan yayi magana mai daɗi, ya je yayi magana kuma mummuna, sai Allah ya sauko da wanga ayoyin a kansa baki ɗaya. Amma yaran shi ɗaya dai uku sun musulunta. Ina jin Walid, Khalid bin Walid shi dama mun sani, da Hisham sannan da Ammara, duka sun musulunta, sauran ne ba su musulunta ba. To kaga da kafiri kenan shi ya bi Qur'ani. Shi yasa da suke cewa launa sha la qulna mithla hadha, nan karya ne. Domin Walid ibn al-Mughira ya tabbatar ba irin Qur'ani, ya ce wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi. Shi yasa kun gani tunda manzo Allah ya saukar da Qur'ani an tabarin jayi Qur'ani. Kafiri kuma yayin ga shaida. To sai Allah ce ne
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Sai ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce launa sha'u la qulna misla hadha, inda mun ga dama yanda ka shirya Qur'anin ga mu ma mun shirya. Sai ya ce in hadha, ai wannan bai zama wani abu ba, wanga ba wani abu ba ne. Sai ya ce me?
إلا أساطير الأولين.
Sai dai tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Tatsuniya, yanda ya kwatanta Qur'ani da tatsuniya. Shi yasa lokacin da ya wanga magana, Sheikh Uthman ibn Maz'un, Uthman ibn Maz'un ya ce masa ittaqillaha ya Nadar, ittaqillah ya kai an-Nadar, ka ji tsoron Allah. Inna Muhammadan yaqulu al-haq, manzo Allah fa maganan gaskiya yake fada. She shi kuma ya ce ma Uthman ibn Maz'un, ai ni ma maganan gaskiya nake faɗi. She ce manzo Allah inna Muhammad yaqul la ilaha illallah, she ya ce wa ana aqulu la ilaha illallah, lakin amma ni bayan nawa la ilaha illallah nan akwai Lata da Uzza da Hubal. Yana cikin wanga maganan sai ya kara wata kalma, sai ya ce, ya daga hannu wurin ya ce ya wa Allah in kana hada, ka karanta wurin ko? Karanta wurin ko to mu je wurin.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Na'am. Na'am.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am, ja mu je Malam Musa. Na'am.
وإذ قالوا اللهم.
Ka tuna musu, ka tuna ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idh qalu Allahumma, lokacin da suka ce Allahumma ya Allah.
إن كان هذا هو الحق من عندك.
Da manzo Allah ya kare karatun Qur'ani kenan, yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, she daga hannu ya ce Allahumma ya Allah, in kana hadha, in dai wanga Qur'anin ga min indik, daga gare ka ne. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yayi karya ba ne, ba karya yayi ba, lalle wurin ka ne Allah ya fito. Muhammadu ba karya yayi ba. To
فأمطر علينا حجارة من السماء.
Allah mu mun shirya ka muna ruwan azaba, ka muna ruwan duwatsu daga sama. In dai Qur'ani gaskiya ne, mu mun shirya a muna ruwan duwatsu. Kaga da ya kamata ya ce In dai gaskiya ne, to Allah ka shirya da mu. Ko dai? Amma she ya ce in gaskiya ne, to Allah mu mun yadda, wato in gaskiya ne mu mun kafirce, ba za mu yi imani ba, kuma muna jira. Domin mun samu labari cikin Kur'ani ana muna bayanin an taba ruwan duwatsu. Wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzarin. Ko? Sannan kuma waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Manzo Allah yayi bayanin kafiran jiya da suka kiya, an musu ruwan duwatsu, aka musu ruwan duwatsu. She shi ya ce to wannan ruwan duwatsun na shi ma muke jira. An gaya maka ne abin da ka kiya fa, da wani ya kiya ga abin da aka mai. She ya ce to na kiya amin wani. Na kiya duk abin da zai faru ya faru. She ya kuma ce ma Allah, in wannan Allah bai maka ba, in Allah bai maka ba, kaga mu ba ka iya ka muna ruwan duwatsu.
أو ائتنا بعذاب أليم.
Zabi wani azaba cikin na al'ummomi mai zafi ka muna. Yi muna ruwan duwatsu daga cikin jahannam, bari ya fito, ya zubo kanmu kamar da ya zubo kan mutanen Lutu. Mu mun zabi wannan. Sannan in namun nan da muka zabi, in Allah bai maka ba, kaga wannan ba ka iya ka yi yanzu. To ka yi ma mutanen Nuhu azaba, ka yi ma mutanen Annabi Shu'aibu, ka yi ma mutanen Adawa, ka yi ma Samudawa, duka azaba ne mai ɗaɗaɗi. Zabi guda ka muna. Ka san girman kansa ya kai ya kawo. To kaga magana an ce shi kade yayi, amma an hada su duka. Lokacin da yake magana suna baya suna jin daɗi. Kesa zan tambaye ku, in malumman sufa wannan suna manya-manyan maganganu, ƴan mabiyan suna jin daɗi ko ba su jin daɗi? Suna kare su ko ba su kare su? Shi yasa su duka guda ne.
Allahu Akbar.
Bai yiwa ka ce na Qurayshawa ya bambanta da nawa. Shi ka ne ce wallahi ba su ba ne, kai a ƙyale, a ƙyale malumman nan, mabiyan ba sani ba. Kashi suke ci ne. Akwai cikin su wanda ya dabi abinci yake sawa cikin suliyan shi. In baka ji, in jiya bai maka ba, ya yau baka ganewa? In baka gane ba jiya, ai yau ka gane. Shi yasa ku bar yi kuna, duma in kuna rarraga musu nan, shebar suna bunkasa cikin kafurci. Bari ya ji zafi ko ya je ya gane komo. Amma in ka, hatta yaro in kana lallashinsa, me yake yi? Lalacewa yake yi. Shi bature ce, "Spare the rod and spoil the child." In kana, wallahi, ya yaro ne, ya bari, ai yaron kowa haka ne. Ya zo ya kai ran da zaka ce ya bari ya kunna maka mari. Waye bari ya yi mari? Shi yasa ya kamata ku bar su gane irin wawancin da suke yin ga, wa'ansu sun yi wawancin aka mai da su kafirai.
Allahu Akbar.
Ai, An-Nadr bin Haris kuri yayi magana. Amma ya Ubangiji Allah da zai narrate muna, da zai relate muna ayoyin nan, bai ce wa idza tutla alaihim, wa idza tutla alaihim. Sai ce mai ayatuna qalu law nasha, shi kadai faɗi, amma sha Allah ce sun ce.
قد سمعنا.
Kad sami'na, mun ji mun amince, amma mun ki kuma yadda. Law nasha'u, karya kake yi, da mun ga dama da mun yi irin maganan kanga. In hadha illa asatirul awwalin. Suka kuma ce ma Allah, wa idh qalu Allahumma, suka ce, yawo Allah, kai ne Allah, muqaddara abin da Muhammadu ke faɗin gaskiya ne ba karya ba ne, to mun kiya a muna ruwan duwatsu daga sama. Awitina bi azabin alim, ko ka zabi wani azaba mai zafi wurin ka kamuna. Dan Allah, magana ga bai razana ku ba? Ya razana ku ko bai razana ku ba? To abin da nake son ku gane ne, mu koma cikin mushrikan zamanin ga. Baka ga wani ya hau mimbari ya ce Muhammadu, Annabi Muhammadu sallah nawa yayi? Yayi kama da magana Annadur ko bai kama da shi ba? To kaga shi yasa shi kafiri ne, jama'ansa kuma kafirai ne. Annadur bin Haris kafiri ne, jama'an kuma kafirai ne.
Allahu Akbar.
In ba maka haka baka ganewa.
Sise.
Ya kamata a bubude maka. Manzo Allah sallah nawa yayi? Mu tun muna cikin cikin iyayenmu ake sallah da mu. Akwai yara da yawa ba su ji wanga magana. Mun ji shi cikin kumashin. Malamin na fitowa kauye, yana ana bin shi ne, yana shehu, yana haka, yana haka. In ya ce Duba manzo, sunan manzo Allah yake kira fa, yana kuma cewa sallah nawa yayi, amma 'yan darika duka na jinjina mai. Shi yasa da muke Sheikh Tofik na musu magana, hey, kusa hankali da shi wo, kusa hankali da shi, suka kiya. Da ya kosa sosai, shi ya ci ubannin su baki da cikin kuma shi.
Allahu Akbar.
Ya zazzagi ubannin su, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya sa wa'ansu kuka. Wannan lokacin shi aka ana ta biyo Sheikh Tofik, akwai 'yan darika da suke maƙwabtaka da Sheikh, suna alaka suna da kyau, suka ce wallahi Sheikh ai magani shi, ya ce ban maganin sa, ba wani maganin shi da zai yi. Da yake cin mutuncin Allah ba ku zo kun ce maganin sa, amma da ya taba malam wani, baba wani, malam wani, ai maganin sa ko? Wato ubannin ku sun fi Allah da manzo Allah ke. Yanzu ba ga wani cikin kuma shi ya ce manzanni waliyai sun fi manzanni ba, ba ga wani ya ce Allah ya ci gidansu ba, ba ga wani ya ce kaza ba. To ire-iren magana Annabi bin Haris kenan, ire-iren maganan kenan. Kan wanga Ubangiji Allah da zai fara magana ko da zai magana har ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, shi yasa irin wanga maganganu mai yin shi kafiri ne. Yasa duba, ba wai muna jin daɗin ce wani kafiri ba ne. Yanzu haka in ban faɗi ba Allah ya kama ni. Da na faɗi ga shan samu lada. Ya kare. In ban faɗi ba ma Allah ya kawo wanda zai faɗi. Har yayi maganganun banza, ya ce Allah ya kawo azaban. Har ya zo wurin manzo Allah, ya ce manzo Allah Muhammadu, ya ce yaushe azaban da ya zo? Allah ce a'a, a'a, Jibrilu sauka. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Ko? Sai Allah ce me? يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا.
Allahu Akbar.
Wanga duka kan Annabi ya sauko.
Allahu Akbar.
Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. A'a, yana tambaya ne. Sai Allah ce kai ya damu, azaban ya zo. Shi yasa duk kaga ya zo yana tunanin hankalinsu duka na kan yanda aka yi masu annabi, yanda aka yi ma mutanen Annabi Lutu, hankalinsu duka na kan yanda aka yi ma mutanen su Annabi Hudu. Shi Allah ya ce a'a, ni ina zuwa da azaba na inda na ga dama. Akwai wani sarki ma da kuda na kashe shi, kuda ya shiga kan shi, aka ta buga kan, aka zo aka buga kan kaman tomantos ya fashe. Wani sarkin da ruwa na saka shi ƙarƙashin ruwa, kai kuma Annabi Buhari suna yi maganin ka. Shi Allah ya tattara su suka zo yaƙin Badar. Yakin Badar, shi yasa suna su da takubba aka tafi da wuya, kana yin pap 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 ana tafi da kai. Sai Allah ce qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Shi yasa da aka gama yaƙin Badar, shi aka kama shi. Shi wanda ke cewa aw itina bi azabin alim, shi aka kama shi, aka daure shi, gashi ana tafiya da shi. Shi Allah bai bar an kashe shi ba, an kama shi ne. Ana tafiya da shi, an tafiya yayi tafiya, za a koma Madina. An kai tsakiyar hanya. Shi manzo Allah ce ina Annabi bin Haris, aka ce manzo Allah gashi nan. Shi aka turo shi yana haka haka. An daure shi. Allah ce kai ke girman kai, kana ta cewa In kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina ko? Kazo kana tambaya na bishi azaba zai zo. Yana kallon manzo Allah. Manzo Allah ya ce na Ali, she Ali ya fito. Manzo Allah ya ce Ali, fita min takobinka. She fita takobin. Manzo Allah ya ce ku mike kan. Aka mike kan, shaf, she kan ya fita.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce to mu wuce. Ai sa'ala sa'ilun bi azabi waqi, ta azabi.
Allahu Akbar.
Akwai wanda kai manzo Allah tausayi? Kafiri kenan. Shi yasa Qur'ani ba mai dabara. Abin da na lura ne, masu fassarawa da yawa suna dabara. Mushrikan Makka, munafukan Madina sun tafi, mu namu nan fa. Ba ka bar su futa. Ai,
Allahu Akbar.
su ƙyale su, ga kafiri gabanka. Kai da shi, ka ja, ka gwada mai aikin shi nan, irin shi wani yayi ayan ga ta sauko. Amma shi kana yi kana gyare-gyare, in ka kare, kai wazi ka kare, mushriki na cewa wallahi wanga yayi wazi. Ai banzantaka kai ba wazi kai ba. Ya kamata in ka kare ya ta zafi, wallahi sun gani, to kai wazi kenan. Ya ba su mamaki, kai wazi kenan. Domin annabawa da manzanni in suka gama wazi gani suke yi. Ya kai baka gani? Ka zama munafiki kenan. La ilaha ula wa la ilaha ula. To Allah ya gyara mu. Allah ga mutum na shan wiyo, sai wa kana mai batun sallah. Bayanin wiyo zaka mai. Ka bullo tinka, ka bullo tinka, suna shan koke, me zaka yi? Sai kai wazin bayanin koke, sai ka kana bayani yadda ake kama ruwa, kasul musayi.
Allahu Akbar.
Wallahi mai koke ba ci kashe wanda ba hankali. Shi kai shi ce ka baka da hankali. Amma da ka ce mai koken kaza kaza, shi ajiye ko yana haka, hakan gan nan ɗayan biyu ne. Amma ka kare ce wallahi na ji, ko ka sha dukan tsiya. Haka ake so a yi wazi. In ma ka kare ka same shi, ko ka kare ka sha duka. Ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne. Ya kamata in ka kare wazi ɗayan biyu ne. Ka gama, me shi ce kai, wallahi na yi da na sani, ashhadu an la ilaha, ko na bari. Ko kuma kana gama ko kana ciki ya rufe ka. Don kai haka ka bi hanyar annabawa.
Allahu Akbar.
Amma ka kare ce, a wallahi su wani akwai usulub, akwai munafunci. Munafunci kenan. Don wanda suka fi ubanka da uban ubanka da malumanka sun gama wa'azi ba su kare lafiya ba. Mana ja mu je.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Lokacin da ya nemi, ai ya ce, fa amtir alaina hijaratan minas sama aw i'tina bi'azabin alim. Sun nemi ai azaba. Sha Allah ya ce, Annabi Muhammad gaya musu. Azaban bai zuwa. Allah ba zai azaba ba. Menene dalili?
وما كان الله ليعذبهم.
Allah bai kasance mai musu azaba ba. Azaban da suka ce a yin nan, Allah ce ban yi tukunna. Sai kamar ana tambayan Allah, Allah me yasa su yi maganganun gaba ka azaba? Sha Allah ce me?
وأنت فيهم.
Tun da kai kana cikin Makka ban azaba ba, annabi na cikin gari.
Allahu Akbar.
Manzo Allah kai zuwan ka kurun ka tare musu azaba bai sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun taba ganin ba annabin da aka yi ma al'ummarsa azaba yana cikin su? Annabi Nuhu shan da ya fita azaban ya zo. Annabi Lutu shan da ya fita azaban ya zo. Hudu, Sala, Shu'aib, haka she sun fita sannan azaban ya sauko. She sa kai ma wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim.
Sallallahu alaihi
Kun gane karatu?
Sise.
Tun da kai kana ciki ba azaba. Sannan suna da security guda biyu. Babban security kai. Maluma suka ce, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Irin azaban da Allah ya ma al'ummomi da ya wuce nan, zuwan manzon Allah, kowane irin abu za a yi, yadda aka halakar da sunna, manzon Allah rahmatan lil alamin ne, wannan abin bai shafan mu har ai tashin kiyama. Har ai tashin kiyama bai shafan mu. Ai kun san an halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya saura Annabi Nuhu kurum, waja'alna zurriyatahu humul baqin. Mutanen Annabi Ibrahim an gama da su duka, ya saura Annabi Ibrahim. Mutanen Lutu akwai wanda ya saura, shai Lutu. Amma na manzo Allah, Allah ce a'a, kai naka tunda kai ka zo, ni Allah na ɗauke ka na shafa musu rahama irin yadda na halakar da al'umma jiya, ban haka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Security na farko kenan. Shi yasa wanga ba annabin ga duk, shi yasa kaga ana shegun ga duka suna shegantaka, Allah ya ƙyale. Wallahi manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba ka ba da wanda jiya ya ce kaman, wanda yake cewa kaman in ana so a gani, to abin shau abin Allah shi an gani. Da yana faɗi wurin nan zai ƙone. Amma saboda manzon Allah, Allah ya ƙyale shi.
سأملي لهم إن كيدي متين سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Allah ce na ƙyale ku, ban muku azaba tunda manzo Allah ya shigo yana cikin ku, ba azaba. Security na farko kenan. Wallahi al'umman jiya kana laifi. Duba, akwai wanda in kai zina da dare kan da safe sha zana kofanka, zani yayi zina da wani da wani da wance da wance, an yi kaza, an yi kaza, a drone kofanka. No security. Don Allah da inda za yi muna irin na jiya, mutane da su tafsiri. Don Allah.
Allahu Akbar.
Da wani kofan ba wani rubutu.
O da ba masalla wani bi ma sallah su ba.
Kofan wani ma
Wani kofan wani ya cika ba wurin rubuta.
Wai da ƙofar wani yanzu aka ya cika ba wurin rubutu. Ai aka rubuta maka. Da kai mugun aiki kan da safe na. Shi yasa an kaje ka shirya wani munafunci kan ka tashi da safe, wani dan wani munafuki an rubuta babba. Da ka je wurin malamin boka, Alhaji wani jiya ya zagaya ya je Kintampo.
Allahu Akbar.
She kaga kuma mu ma Ahlus Sunna she mu zo muna kallo. A Alhaji. To kaga da za mu na irin na 'yan jiya, da dariyan ga duka ba mu yi, da kuka ne. Amma Allah ya ce tunda manzon Allah na aiko shi rahmatan lil alamin, ban muku haka nan.
Allahu Akbar.
Abinda zan yi ne, abinda Allah ya ce zai yi ne, in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Mun gama wurin. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Zan kankare rufa asiri.
Allahu Akbar.
Eh, ai dama kiyama ba wai kaman duk wanda zai shiga aljanna gobe kiyama da ya zo da laifi. Ba wanda zai shiga aljanna bai zo da laifi ba. Ka zo da laifi amma ana aune aune ne. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Shi yasa za a auna mizani ne biyu. Sha ce Alhaji, sha Alhaji Yakubu zai saya. Sha ce to Alhaji saya, yana sai gefe.
Allahu Akbar.
Ga sallah, ga azumi, ga Yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa, yana kallo, ya duba na, ya duba na, ya duba na.
Sise.
Shi abin na haka, abin na haka, barin ta haka kai. A to Alhaji, sha mika mai littafinsa da hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Ko inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. An gama kenan.
Allahu Akbar.
Ba auna ba ne. Da ake auna wannan nan gaba mugun aiki ba ne. Ai nan mugun aiki ne. Shi yasa ko ka zo zaka shiga aljanna ka bar mugun aiki, ka yi sa'a ne aikin kirki yayi rinjayi. Shi yasa ba wai ka zo sama kowa ya zo da nashi. She ka wallahi wani an buga ga zina, ga zina, ga zina, she ga sallan dare, sallan dare, yana kallon zina sallan dare. Ce to alhamdulillah Allah.
Allahu Akbar.
Da ba kyau.
Sise.
Za bar ka ji jiki ne. Shi san ka shiga aljanna ka ce kai Allah kai ne Allah. Amma ba wai da ka zo ba ne kana zuwa ka sa riga ana ta ka sa kana a'a, za ka ji jiki ne sosai. Akwai wanda ma Allah zai labe, zai ɓoye shi. Limami ne. Ana ji da shi cikin unguwa. In ya faɗi ana ji. Shi Allah ce kaga kai shekara wurin 80 da kai ko 30 ko 40 nan ga mugun aikin da kake yi. Ana malam wani ka je ka ganin ka malam wani ka sab sab kana mugun aikin na boyewa. Shi ce ah Allah ya kenan. Shi Allah ce a ni na suturta duniya wa ana asturuha laka fil akhirah.
Allahu Akbar.
Ni na yafe maka na baraka ganka mutumin kirki. To ni Allah ba halina ne to na asirin mutanen kirki ba. Zan rufe asiri yau kuma ka shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Yana duk wanda zai shiga aljanna ya zo da kaya. Akwai kaya iri biyu. She auna ka wuce ka tafi.
Isa kaka ta yi kana kallon mutane da wani abu, kai ma akwai wani abu wurinka. In kai haka, hannu nawa ke kallon ka? Biyar, fudu. Ka cire guda kana wani, sau hannun ganna suke suna cewa kaga Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Hatta ya san kana maka magana baka tunani da kai haka shai wanda suna cewa to kaifa kaifa kaifa, kai da kanka ke yana ya san kana ga kai munafiki ne, ga naka kana nuna na wani. Allah kare mu baki ɗaya.
Amin.
To wannan kenan Allah ce security farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, security na biyu shine me?
وما كان الله معذبهم.
Wama kana Allah mu'adhibahum, Ubangiji Allah bai kasance mai musu azaba ba don me?
وهم يستغفرون.
Alhalin suna roƙon gafara, suna istighfari.
Allahu Akbar.
Su ake istighfari? Maluman tafsiri suka ce lokacin da manzo Allah ya hijira ya je Madina, ya bar wa'ansu mu cikin Makka da ba su yi hijira, mustad'afun ne fil ard, ba su iya su yi hijira, su suna wuri na suna roƙon Allah gafara, suna roƙon Allah gafara. Sai sa da yake akwai kafirai cikin kafiran kuma akwai muminai suna istighfari, suna tashi da safe su yi sallah, suna addu'o'i. Insha Allah ce tunda wannan mutanen na nan ban azaba.
Allahu Akbar.
Tafsirun min at-tafasir wa tafsir yaqul. Wani tafsirin ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Da suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Da dare yayi suka zauna shi suka ce ka maganan ganda muka yi mugun magana ne wo, shi sa gufranak Allah ya fi mana. Shi Allah ce tunda su yi wannan ban azaba.
Allahu Akbar.
Tafsirin min at-tafasir wa tafsir yaqul. Wani tafsirin ya ce a'a, wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum, sai ce me? Wa hum yastaghfirun. Wa hum yastaghfirun ay bi ma'ana wa hum yuslimun. Istighfar na bi ma'ana istislam. Matukan suna musulunta kuma cikin su akwai da nasu musulunta, a ba zan yi azaba ba. Domin lokacin da suka yi wannan maganar Abu Sufyan na wurin ko ba shi da suka yi Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, ai kafiri ne, Allah ya kaddara ya musulunta. Ikrima na cikin su, Allah ya kaddara Ikrima ya musulunta. Wannan bawan Allah Suhail na cikin su, Allah ya kaddara ya musulunta. Shi Allah ya ce tunda suna musulunta ɗaya bayan ɗaya, irin azaban da nema al'umman farko ban musu. Don Allah ya kai a jinjina ma Allah ko bai kai ba?
Allahu Akbar.
Kaji irin mugun magana fa. Akwai da abu wai su malama suka ce Abu Jahl ma yayi magana gaba Nadr ba ne. Abu Jahl ya saya ya ce Allah duba, Allah duba, kaji yi muna ruwan duwatsu daga sama in ka ga dama, in baka ga dama ba kuma zabi wani azaba kai. Akwai ranar da ya saya gaban manzo Allah ya ce ya Muhammadu, Muhammad, na ransa da Allah daga yau in ka kara taba allolinmu she ni ya zagi Allah. Duba in ka auna halinsu da mushrikan yau akwai bambanci? Ba bambanci. Abin da ke ba mushrikai haushi yanzu ayoyin da muke ja yanzu don Allah tun da muke karatu mun kira sunan wani, amma dan darika ran shi ya bata, kuma ba kira sunan uban shi ba. Kuma tijaniyan nan Ahmadu Tijani ne, ba mutumin Ghana ba ne, mutumin Morocco ne.
Allahu Akbar.
Kai kuma mutumin Ghana ne, kuma ba baki ba ne, buzu ne.
Allahu Akbar.
Buzun balarabe ne. Yanzu da Allah me ya gano ka da shi? Amma ranka ya bata. In dai kai ranka na batawa don wani buzu, shine mu ne mafi cancanta ranmu ya bata don an taba Allah.
Allahu Akbar.
In ranka na batawa don wani bafaransa Senegal, shine mu ne ya kamata ranmu ya bata don an taba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ba mu yi adalci cikin magana gaba. Yanzu kuma ransu ya bata.
Wayyo Allah.
Wannan duka maluma su yi bayani suka ce tafsiru min tafasir ne. Shi yasa mu koma kan tafsirin farko da Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Tunda kana cikin su ba azaba. Shi yasa da manzon Allah yayi hijira aka fifita, shi Allah ce to yanzu azaban na zuwa. To wurin ne shi Allah ya ce musu wa ma lahum.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na gama da wurin, na gaba nake jira.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وما كان صلاتهم.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
إن الذين كفروا.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
فسينفقونها.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ya yi wanga don yayi, ya yi wanga ne don yayi me?
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا.
فيجعله.
فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. أولئك هم الخاسرون.
To amma a gaya musu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Kai, Allah ya gagara.
Allahu Akbar.
Duk da shegantakan gaba, Allah ce a gaya musu in sun daina kafircin na yafe duka.
Allahu Akbar. Sai su Allah.
Shi Allah ce duk da kafircin ga, qul lil ladina kafaru in yantahu, ka gaya ma kafiran in yantahu, in sun daina, in witina bi azabin alim, in sababta alihatina lanasubbanna Allah, maganganun banza banzan nan duka in sun daina, yukfar lahum ma qad salaf.
Allahu Akbar.
Ya yafe duka, amma wa in ya'udu, in suka koma kuma kan kafircin, ka ba su labari abubuwan abin da na yi ma al'umman farko yana nan na musu. Ka ji duk kafircin da fa Allah ce ya fi. Wanga duka kanun labarai kenan. Kwa kanun karatun labaran sabon sati kenan insha Allah. Yasa muna roƙon Ubangiji Allah, inda muka yi daidai Allah saka mizani. Allah, inda muka yi daidai ka saka mana cikin mizani. Wallahi jiya wata bauyan Allah ta shiga cikin mummunan hali, al'umma sun taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga sabuwa ya zo yau, kuma akwai sabo abin nan na Ustaz zan karɓi ko Malam Latif. Barin gani, wai oi wai, Allah ga sabuwa fa. Wanga envelope ga aka kawo min, barin duba me ke ciki. Bala kun ga abin da ke kan envelope. Wanga wuta ya kama shi. In na ce wuta, wutan lantarki. In na ce lantarki, electricity kenan ya kama shi. Kun ga shi yanzu aka yana kwance ji. Zan shiga tafsiri aka kawo aka bani. Ustaz, wai me za mai kuɗi nawa? Za mai operation fa, she an biya 130 million. Kun ga shi, gashi 130 million, yana kwance ji gashi. Sheikh Taufik, Allah ji kansa.
Amin.
Ya ce masu neman taimakon ba su barin zuwa, mu ma ba mu barin neman taimakon.
Allahu Akbar.
Haka Sheikh ya ce. Allah sa aikinsa ya bisa cikin aikin alherinsa duka, Allah sa ya bi shi.
Amin.
Kaga jiya mun yi batun Lactogen ko SME, yanzu ko ga wani kwance, yana kwance ji, gashi nan. Wanga ni ban ce komai, ina gwada muku foton ne kurum. Ina muku irin na Muawiya da aka kawo mai jinin Usman bin Affan, she riƙa aka jinin na zuba. Malam, she jiki na tafasa. Allahu akbar. Yana kwance haka yanzu aka sha an biya 130 million gashi. An ba wani mota 3 billion shekaran jiya, yan siyasa. Wani jiya ma nike ji wani ma ya kira wani malami ya ce, "Malam, zan baka mota, kai da wani ku kai ma malam, ku kai ma wani kaza." Kaman gujiya. Sauki. Ko ba cikin aljihun shi ba.
Tax ga da muka bibiya ga shi aka gaggama. Don Allah, in wanga aka kai 130 million aka ba mu, mun damu. Don Allah, yanzu aka wanga MP Mubarak ya taimaka mun ko bai ya? MC Alidu ya iya ko bai ya? Mustapha Hamid, Bawumia, su Samira, ba su yawa. Yana kwanci. To kaga wanga, in kuka yi wanga taimakon, ba ruwanmu ko NDC ko NPP, mun zo mu yi bayani.
Allahu Akbar.
Bayani dole ne. Kaga wanga in ka taimaka mai, ba ruwanmu kaman wai don ana cikin campaign. A tun da ka taimaka ma wani, abin da ka yi mu yi bayani nan, in shi dai sa ka ci zaɓe, ka cancanci ne. Wani kada yanzu don Allah muna nan ga shi yanzu MP yana wani tafsiri ga shi muka duba fa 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 ya aiko kuɗi, ba shi muke Mubarak, MP Mubarak ya taimaka wa jama'a, wani bai da lafiya ya taimaka, mu yi laifi? Shi yanzu Alidu kuma shi ma ya aiko, mu yi laifi? Shi muka duba wani ya zo, wani ya zo, shi muke su bin duka sun taimaka.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku duba ku gani.
Sise.
Don Allah ba muna da Malam Abdulkarim ba lafiya, Malam Abdulkarim bai da lafiya. Sheikh Abdulkarim bai da lafiya. Bawumia ya aiko kuɗi da plane tun daga Accra ya zo Takoradi. Aka taimaka da Malam Abdulkarim kuɗi sama da $40,000 ko 30,000 ne. Da ba su yi ba. $40,000 ko $35,000 aka mika da Malam Abdulkarim. Lafiya ya ce na taimaka mai lokacin siyasa bai kai ba aka wanga aiki. Shekaran jiya nan ga masallacin Juma'a, masallacin Juma'a na mutanen gari, mu ba mu ciki nan ga.
Allahu Akbar.
Dan mu ma kuna sallah wurin. Mu Ahlus Sunna mu ba mu komi wurin. Ni ko ka kira ni taron wurin ne shan ce na yafe. Ni masallaci Ahlus Sunna nake. In na je wurin abi, in na je wurin wani ya fasa min kai, ba ni ne maka na.
Haka ne. Sise.
Suka zo kuɗi kuɗi ya aiko da nawa? Nawa ya aiko musu? 80,000 Ghana cedi. Saboda Allah bai Allah, irin wanga aikin ga in kai dole mu yi bayani. Yanzu aka wanga wallahi cikin fi ne. To. Kai dai ko ina ne, ko ina ni da kai. Ka gani shi ya taso, ana batu MP Mubarak, shi ya taso ya kawo kuɗi. Ya rinjaye MP.
Allahu Akbar.
Amma da 1 cedi. Yanzu haka yana kwance. Da ya yi ƙoƙari, da su ku yi ƙoƙari ku bincika inda yake ko? Yana ji ne. Yana ji ne. Tun daga foton shi na nuna muku. Kun ya ku bincika inda yake. A je a taimaka masa. Amma mutanen mu nan gano wanda suke kan Facebook kun ga, wanda suke zuwa kaji, kaji fa. Waɗanda 'yan siyasan ga sun tara kuɗi suna ci. Amma waɗanda suke hustling ga 'yan America, 'yan England, 'yan German, wane ne za a wahala samu kuɗin kuma ya cire bayar. Wanga ko ba wahala, kuɗin mu ne zai debi. Amma ba bayarwa. Na gama ku da Allah, ku rufa mai asiri. Na san Darul Hadis ya yi wuya mu zauna ba mu nemi taimako ba ko? Yana da wuya ƙwarai, amma don Allah wannan mun ya mu ƙyale. Wanga mun ya mu ƙyale. Wannan mun ya mu ƙyale. Mu ƙyale. 130 million ake nema a taimaka mai. Wuta ya kama shi, kuma sai ya ki taba shi, wai shan kawo kuɗi. Gashi na kwance an sa mai bandage malam, duba, ga wani babban rawani amma wuyan shi. Ga wani kuma kafa ko? A taimaka. Fi sabilillah. Jama'a, don Allah ku taimaka fi sabilillah. Wanda suka saba taimakon har ila yau muna kiran irin aikin gan kai zaka gani cikin ramin kabarinka. Kai mamaki. Ran da mala'ikan mutuwa zai sauko, kuɗin da zaka bayar shi ka ga nuna maka. Ce wani bai da lafiya ka bayar, ka sai mu wani Lactogen ya sha, SMA sha nuna maka, mala'ikan mutuwa na nuna maka, Allah ya ce a nuna maka. Ta nuna da mutane aikinsu. Shi yasa na gama ku da Allah, ku taimaka, ku rufa musu asiri. Allah ya rufa muna asiri. Abu na farko mu da za mu yi mu yi nan Darul Hadis shine mu roki Allah, Allah ya bashi lafiya. Wanga Allah ya bashi lafiya. In Allah ya ba da lafiya, mun ya kamu kai wurin ma buƙata ya biya. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ka bashi lafiya. Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Danginsa suna cikin tashi hankali ƙwarai. Shi yasa roƙon ku nake yi har ila yau, ina kiran ku, ku taimaka fi sabilillah. Ana neman kuɗi 130 million. Ko Ustaz nawa suka ce? 130. 130 million shine 13,000 Ghana cedis. 13,000 Ghana cedis. To Allah ya sa a samu.
Ubangiji Allah ya sa a samu a masa jinya ya samu lafiya, mu ma Allah ya ba mu ladan wanga aikin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.